Ina jin ka.
A mun yi baƙi ne manema labarai. Sun zo ne suna so su yi hira da mu domin gudanar da harkokinsu.
No, kar ku sake ku yi wata magana da wani ɗan jarida. Ka gaya musu wannan umarni na ne.
Kai, duk wani reporter da ya kare muku magana, ku ba shi lambar wayata, ni na san yadda zan da su.
Okay, thank you, sir.
Khalil, da fatan ka adana kuɗin nan yadda ya dace.
Na musu ma'adana mai kyau domin kuwa na saka su a cikin ƙaramar loka.
Masha Allah. To haka abin yake.
Ni kuwa Saddam, akwai magana nake so mu yi amma sirri ce.
Ina sauraron ka, ka faɗa kanka tsaye.
Su wa'annan kuɗaɗe, me zai hana ba za mu ɗauka ni da kai mu raba su ba mu yi 50-50?
Amma gaskiya Khalil, ka ban mamaki, ina hankalinka yake? Ya kuɗin da ba halaliyan ba za mu ɗauki buri mu saka a kai? Wannan bai dace ba gaskiya.
Saddam, ina cikin hankalina, na san abin da nake. Su waɗannan kuɗaɗe da kake gani, kuɗi ne kuɗin banza, da su da kuɗin iska, kuɗin aljanu duk ɗaya ne. Ko mu ci ko kar mu ci, ka sani cewar ɗiban kuɗin nan za a kai su baitul mali. Kuma mu gashi muna yi wa ƙasa hidima ko muna da buƙata.
To a gaskiya dai ni hankalina yana jikina. In kai hankalinka baya jikinka, gaskiya ni bana haka. Babu yanda za a yi wannan shawarar taka ta samu shiga.
Ba halina ba ne. To ni an gaya ma halin nawa ne? Dama ce ta samu.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Officer.
Ranka ya daɗe.
Barka da warhaka.
Ya welcome.
Wato ka matuƙar burge ni da ƙwazonka da haka iya kamo mutum babba mai laifi kamar Juda.
Wannan ba komai ba ne ai.
Amma sai dai wani abu nake hange. Baka tararradi ko kuma jin tsoron irin kaidi ko makircin da za su iya biyo ka da shi daga baya?
Ka san duk mutumin da kaga ya miƙe kafa yana tsula tsiyarsa, to hukuma ita ta ɗaga masa. Amma duk lokacin ta buƙace shi, to tana iya samun sa ko a raye ko a mace, dole ya zo hannunta. Kuma ka san gaskiya koyaushe akan ƙarya take. Da haka duk lokacin da shi mai laifi bai ji tsoron aikata laifi ba, so shi kuma mai gaskiya ba zai ji tsoron kama shi ba.
Haka ne, ka ce wani abu.
So have a seat mana.
Not really, tare, okay, good. She's even here, matata kenan. Ana, wannan police officer ne.
Sannan ka dai.
Yawa, sannu.
Wato mutum ne mai ƙwazo da kuma jajircewa.
Kwarai kuwa, ko jiya da dare ma na kalli ana hira da shi a gidan TV. Bari je mana order ko?
Ya kamata. Bismillah. Me kake kallo?
Ano, ka gane, wato irin ka burge ni saboda ka iya samun mace nitsatsiya kuma ga kunya.
Haka ne, inspector. Na gode.
Thank you.
Sai an jima. Me kike kallo? Tambaye ki nake, me kike kallo? Tambaye ki nake, me kike kallo?
Babu.
Babu.
Hello?
Hello, labai, Ana ce.
Ana, lafiya?
Dan Allah ina buƙatar ɗauki daga gare ka. Barayi ne suka shigo min gida.
Ina ji ya ji motsinka ne ya gudu.
Da fatan bai miki komai ba.
Babu abin da ya ma. Sai dai ka yi haƙuri da kiran gaggawa da ne maka.
Ba komai.
Gidan nan ni kaɗai ce a ciki. Kuma gashi bashi baya gida.
Me kuma kike da buƙata kuma me ya faru?
A'a, ina zaune ne a cikin falon nan. Sai na tashi na je na kulle ƙofa. Bayan na rufe ƙofa na dawo na zauna. Sai na gan shi a tsaye a bayana kamar yadda kake tsaye a bayana a yanzu.
Na ji, sai aka yi yaya?
Don haka na baka izini za ka iya shiga ga duk abubuwan da suka faru a ciki. Tun ranar da ka rabu da ni, na waye gari ban ganka ba. Ni na zaton ka rabu da ni ko in ce mun rabu. Na gode da wannan kira da kama. Wannan kiran naka na tabbatar min cewa ba gudu na kai ba.
Abin da ya faru tsakanina da ke a wannan daren bai dace ba. Na ji kunya sosai. Kuma daga yau ba za mu sake haɗuwa ba.
Hello? Yes, doctor. Saboda me? Shi kenan likita, zan zo tun da kana son gani na, babu damuwa. Yau Lahadi? To sai na zo.
Ana, me ya faru?
Ba komai.
Ana, me ya faru ne?
Dama likita ne ce na son gani na.
Yana son ganin ki. Me ya faru? Me ya gaya miki?
A binciken da muka duba muka gano kina da juna biyu. So, amma ba wai maganar juna biyun ce ta sa na kira ku ba. Da alamar kansa ɗinki ta dawo. Amma kada ki damu. Akwai wani asibiti a Dubai. Ina da hanyarsa. Zan so in yi miki hanya ki je ki gansu. In Allah yadda za ki samu sauƙi. Saboda asibitin akwai waɗanda suka fi ki ma irin wannan cuta taki wadda tafi ƙarfin taki ma sun warke a asibitin.
Yanzu likita, kana gani ina da sauran ragowar lokaci da zan fita yawon neman lafiyata?
Eh to, gaskiya dai in ba a hanzarta ba nan da wani ɗan ƙanƙanin lokaci komai zai iya faruwa. Tabbas.
Likita, na gode.
Ama, ana. Oh, so da Allah baka ji ba.
Da Allah, tunda na ga kuna da kyakkyawar alaƙa da ita, ina so ka rarrashe ta, ka kwantar mata da hankali. Duk da dai ciwon da yake jikinta ya riga ya ci ƙarfinta, ko ba haka ba? Abin da nake so da kai, bari in baka fom ɗin nan. Idan ta ga za ku iya za ta cike, sai ka cike ku dawo min da ita da shi. Wannan shine fom ɗin asibitin.
Daga ba za mu sake haɗuwa da kai ba. Ban san danganta matsalata da kai sai an ji ba.
Ana, Ana, me yasa kike yin haka ne? Na gaya miki dakta ya mun maganar wannan tafiyan Dubai. Ya tabbatar mun da cewa in kika je za ki samu sauƙin wannan larurar taki.
Babu abin da za ka iya min. Za ka kare ni daga mutuwa ne? Ko za ka iya sake min sabuwar rayuwa? Don haka ka janye jikinka, ka ɗauke kanka daga matsalata. Bashi ne zo. Ga ƙofa nan, ka yi masa ka fice.
Bari ya shigo, na son yi magana da shi.
Wace magana za ka yi da shi? Ban san ka sa kanka cikin wannan matsalar. Idan dan ni za ka yi, na gode, ka bashi.
No, ki bari, ina son masa magana ne akan larurar ki. Lalle ya mai da hankali akan ki.